Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Wasmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Wasmiti kashi na 16. To su ne suka ce gami da shigewa ɗakin Aisha. Ita kuma tana biye da su a baya riƙe da laptop ɗin Usman, don ta ce a dole zai bar mata sai in sun zo komawa. Shi kam Yusuf a falon shi ya da zango kan tirisita ya zauna cikin ɗan jin bacci. A yau ya ga ya ɗan ji sanyi a ransa, don ko ba komai yan uwan shi sun ɗan ɗebe mai kewa, duk da shi ba hiran yake yi ba, yana dai jin su ne kawai. A ɗakin Aisha kuwa, suna shiga Anti Sadiya ta faɗa toilet, ruwa ta ɗan watsa a gaggauce. Tana fitowa ta ce, "Aisha, ga ruwan ɗumi na haɗa miki, maza je ki ki ɗan yi wankan." Cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa antina, Allah ya bar mana ke." "Amin," ta ce cikin dariya. "Ke da ma Aisha son ruwa ne da ke kamar kifi, amma kuma tsoron ruwan sama ma kuma kike yi. Ko me yasa ne oho?" Tana shiga toilet ɗin gami da cewa, "Wallahi anti, ni tsoron tsawa da walƙiya da iska nake ji, shi ya sanya, amma in banda su ba ina son yanayin damina." Dariya ta yi gami da kwanci tana To maza je kiki ki fito." Tana fitowa humra ta murza mai ɗan bala'in ƙamshin gashinta ta ɗan saki, don in ta tufke shi zai hana ta jin daɗin kwanciya. Rigar baccinta ta zura a jikinta mai ɗan siririn hannu, iyakan ƙugunta ya tsaya. Sai ɗan wandon shi ɗan madaidaici, shi kuma iyakacinsa gwiwarta. Kan gado ta nufa tana faɗa, "Anti, kin yi bacci ne?" "A'a, ido na biyu ina ga yanda kike ta wani shan kamshi ne." "Kai anti, wai kamshi? Eh mana," ta ce cikin ce mata, "To sai da safe, ki ja mana ƙofar." "To," ta ce cikin rashin gano zancen. Ƙofar ta jawo gami da dawowa za ta kwanta a tsakiyarsu. Da sauri Sadiya ta miƙe cikin mamaki ta ce, "Ke Aisha, me haka? A ina za ki kwanta? Maza tashi ki tafi gun mijinki." Ido ta zaro cikin kaduwa ta ce, "Kai anti, don Allah me haka? Ni fa gaskiya ku daina wani ce mini mijina. Ni ba ruwa na da shi, kuma ban zuwa ɗakin shi nake ba zuwa ɗakin shi nake yi ba, bare ma wannan mugun ban je inda yake ba ma yana cin zalina, bare kuma a ce ina zuwa inda yake." Tashi ta yi ta zauna cikin kamo hannunta falo ta fito da ita cikin haɗa fuska ta ce, "Maza tafi gun mijinki. Aisha, ashe ana miki kallon mai wayo, ashe babu sam. A to in dai irin wannan zaman kuke yi, to fa dole ku yi ta zaman cin kunci haka, kuma ba za ku taɓa mantawa da Ahmad ba. In kuma kun yi haka to ba ku kyauta masa ba." Ita dai sai tura baki take tana, "Ni wallahi ba ruwa na da shi." Fuska a haɗe ta jawo hannunta sai da ta kai ta bakin ƙofar ta tura ta, ta buɗe ƙofa, hannu ta sa ta tura bayanta ta yi ciki, ita kuma ta juya ta koma ta kwanciyarta. Shi kuma jin an buɗe ƙofar ne sa shi ya ɗago kan shi da sauri don ganin mai shigowar. Idanuwan shi ya ƙara buɗewa a take jiyar gaba ɗaya gashin jikinsa na tashi, kan shi ya kawar da sauri. Ita kuma tsayuwa ta yi ta jingina da ƙofar. Phone ɗin shi ya jawo yana ɗan daddannawa, amma sam hankalinsa baya jikin shi. Tsawon wani lokaci bai kuma kallonta ba, bai kuma yi mata magana ba. Ita ko tana tsaye a haka har bacci ya fara fisgarta, sai ta yi kamar za ta faɗi, sai ta kuma miƙewa. Shi ko Yusuf bai ƙaunar ya sake ɗago idon shi ya ƙara ganin abin da zai zame mai fitina ya hana shi bacci. Kai ya mayar jikin kujerar gami da limshe idanun shi, tsaki ya ja tare da miƙewa ya nufi ɗaki kwanciya yake sanyi, amma ya kasa samun natsuwa. Tuni ya ɗan fara tsotsan lips ɗin shi yana ɗan tsirawa garu ido. Ita ko Aisha yana tashi ta dawo kan tirisita ta kwanciyarta. A haka ta baccinta cikin kwanciyar hankali. Shi kam Yusuf a cewarsa ya yi baƙin gani garin gane-ganensa ya tado da azababbiyar sha'awa, gashi ta Tablet ɗin da yake sha sun ƙare. Haka ya kwana cikin matsi. Tun daga rana Aisha a falon shi take, shi kuma yana cikin ɗakin shi. In gari ya waye ko za su ɗan zauna a falon Aisha a yi ta ɗan hira, duk da dama shi sai ido kawai yake bin su da shi, ita kuwa harara ke haɗa su. A haka har suka yi kwana 8. Yau Juma'a, ɗabi'ar Yusuf tun da safe ya shirya don tafiya masallaci da wuri, ya sa Usman ma ya shirya, don shi kam baba tun da ya je sallar asuba bai dawo ba, yana can. Karfe 8 na safe Yusuf ya fito cikin shigar Larabawa, ya yi ras da shi gwanin sha'awa, ga 'yar ƙibarsa ta fara dawowa, don yanzu yana da ɗan samun kwanciyar hankali. Don yanzu Aisha bata ife ifatan nan, kuma ko za ta yi ma shi ba ruwan shi. Sannan yana samun kula ta gefen abinci, ga baba da yake ta yawan shige mai don ɗebe mai kewar ɗan uwan nashi. Fuskarsa cike da haiba, ya yi lu da idanun shi cikin shafa sajen shi, ya kalli Usman ya ce, "Kai, tashi fa mu tafi, lokaci na tafiya." Sadiya da ke gefe ta kalle shi a fakaice ta ce, "A Yusuf, to batun zuwa Hilton ɗin fa? Ka dai san ban gama sayayya ta ba, kuma gashi gobe za mu wuce Makka, gashi duk mun shirya, kai muke jira." Kai ya jinjina cikin gatsina fuska ce, "Haba dai anti, ni gaskiya kin san ban faye son yawon nan ba, kuma ma haka kawai sai ku yi ta turawa cikin garadai wai za ku yi tsaraba. To Yusuf, ai dole ce sayan wani abin." Kai ya juya ya ce, "To gaskiya yau dai prayer zani, kuma ni ban san ban je masallaci da wuri ba." "To ka je mana, in ka dawo sai mu je da ya fi kam," ya faɗi cikin ransa kuwa cewa ya in kin ganni ba. Har zai fita Aisha ta ce, "Wallahi an Sadiya, in ya tafi yanzu sai dare." "Allah ko?" ta ce da zura hijabinta tana. "To wallahi kawai ka tsaya mu tafi tare, in ya so sai mu dawo da wuri." Kai ya juyo cikin watsa mata harara yana kada kai. Gaba ɗaya su Anti Sa'adiya kam an nitse cikin Hilton, sai ɗebo ko kaya suke tamkar kamar ba gobe. Aisha kam ƙananan kaya ta yi ta jida da dogayen riguna masu shape, ga su da taushi da sulɓi. Shi kuwa Yusuf gefe ɗaya koma ya zauna. Ma'aikatan ciki da suka saba sai hira suke ta yi cikin Larabci har zuwa ɗan wani lokaci ya kira Usman ya ce, "Kai fa su fito, ka ce su fito, don wallahi zan tafi na bar su." A gaggauce suka gama haɗa kayan, Usman ya yi gaba da wani, ita ma Anti Sa'adiyan ta ɗibi wasu. Aisha ko bako guda biyu cike da kaya ta ɗauko rungume da su a ƙirjinta, ta zo ta wuce ta gaban shi inda yake tsaye yana biyan kuɗin kayan nasu. Kan shi ya kawar cikin jan haushin sun bata mai lokaci. Yana fita yana binta a baya. Su Usman kuwa tuni sun fita suna cikin mota. A hankali take tafiya kanta a ƙasa. Daidai lokacin wani bature ya fito cikin motarsa da wani karansa ƙato mai jikin kura. Karen yana fitowa kai tsaye gun Aisha ya nufa. Ita san bata lura ba, sai kawai ganin abin da take tsoro kamar mutuwar ta tai a gabanta. Cikin tsoro da razani da firgici ta watsa kayan da ke hannunta, ta cillara ihu mai ban tsoro. Idan ta ya ta rumtse gami da ware hannunta duka biyun. Gaba ɗaya jikin sai bari yake yi. Shi mai karen dariya ma ta bashi. Shi karen wai hakan gaisuwa ne, ihun da take yi kuma shi agun shi wasa ne. Gaba ɗaya hankalin mutane ya komo kanta, ihun take yi a firgice. Yusuf da ke binta a baya da fari cewa yayi da kyau karen ya yayyage, karen ya yagushe ta dai, ba son yawo ba dai son yawo ba. Sai kuma ya ga gaba ɗaya ta firgice, ihu take da iya ƙarfinta. Ta tsaya a gurin kuma kamar wacce aka dasa. A take tuna wata rana da irin haka ya faru. Ahmad haka ma zai yi kuka sai da ya kai ƙaran masu karan. Kamar a kunnen shi ya ji ana raɗa mai, "Amanar ɗan uwanka ne fa." Cikin sauri ya tsinci kan shi da ƙarasa gunta. Ƙirjin shi ya manna a bayanta tare da buɗe hannayen shi ya zagayo ta da su, ya matse ta a jikin shi. Ita ma jin mutum a jikinta yasa da sauri ta sauke hannayenta da ta buɗe ta ɗaura kan nashi, ta ƙanƙame shi tana ta goga jikinta a nashi. A hankali ya ɗan sunkuyo manna wuyan shi cikin tsakankanin nata wuyan da kafaɗarta, gemun shi na kan kafaɗarta. Bakin shi ya saka daidai kunnenta cikin raɗa-raɗa da sanyin jiki ce, "Ke da Allah kina tara mana jama'a Ke baki iya addu'a bane sai ihu? Ki nutsu mana, ko na ce ki buɗe idonki, kare ne fa ba kura ba. A hankali ta buɗe idon, kai ta sunkuyar, sai kuma ta kuma kankame shi don ganin karen na shinshina a kafarta. Ƙara matse ta yi a jikin shi gami da ɗan ɗaga ta, ya tsallakar da ita daga gaban karen. Ya sa kafa ya ture karen da sauri. Mai karen ya matso yana ba Yusuf ɗan haƙuri ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Ba komai." Aisha kam kuluwa ta yi sosai, kuluwa ta yi sosai, abu na neman kashe ta, amma wai shi cewa ma yake yi ba komai. Baki ta tura cikin zubda kwalla, ta ƙara sabon motar shiga ta yi, ta zauna tana ta kumburar baki. Usman kam dariya yake yi sosai har da riƙe ciki yana, "Ke zo, ke zo, zo, kin ga yanda kika rinka zunduma ihu har kina watsa musu tantabarunsu." Phone ɗin shi ya miƙa wa Anti Sa'adiya na, "Anti, ki gani, duk motsin da ta yi na ɗauke ta, don ina son in je in nuna wa su Rabi'u kai na ma fasa, yau ɗin nan zan tura musu ta WhatsApp." Anti Sa'adiya kam dariya take son, amma ta sani tana yi za ta kama kuka, shi yasa ta yi shiru, sai murmushi kawai take yi. Kyau suka yi sosai a pictures ɗin, yadda suka yi abin tamkar masoya, ga wani kyau da suka yi kamar Larabawa. Bayan su ga tantabaru da suka yi musu rumfa. Yana isa kuwa ya shiga mota ya ja suka tafi. A cikin mota ko sai tsaki yake ta yi yana faman danna mata harara. Suna isa gida Usman ya kalle shi cikin girmama ya ce, "Hamma Yusuf, ai ba sai mun shiga ba, kawai mu juya mu tafi masallaci ko?" Bai kula shi ba sai wani dogon tsaki da ya ja gami da fita, kai tsaye ɗakin shi ya nufa. Yana shiga ya fara zare kayan jikinsa. Toilet ya shiga cikin jan haushi, ya wanka tare da alwala ya fito, ya sake wani sabon shirin. Kai ya rinka jinjinawa a fili kuwa sai jan tsaki yake yi yana faɗin, "Wannan yarinyar sai ka ce mayya, ga shegen naci da iya makalewa a jikin mutane, munafuka fitinanniya, bata san irin fitinar da take sa mutum a ciki ba, amma bari zan yi maganin ta." A haka ya fito ya nufi masallacin shi da Usman. Su ne ba su dawo ba sai bayan isha'i. Suna dawowa suka samu suna ta haɗa kayansu. Ita kam Aisha sai faman zub da kwalla take tana, "Ayya, yanzu gobe iwar haka ba kwana, ni kan ma na ga ta kaina tunda aka kwaso ni aka kawo ni nan. Ayyane ne, don Allah ki ce baba ya bar mu mu tafi tare." Cikin lallashi ne ta ce, "To ki tambayi mijinki mana, in dai ya bar ki to shikenan sai mu tafi taron." Baki ta tura cikin fushi ta ce, "Wallahi ni ban da wani mai hana ni, kawai dai ba kwa son na koma ne." "To bi su mana, don Allah tashi ki tafi yanzu ma, je ki ki je ki fi ruwa tafiya. Wato kin ga za ta tafi za ki dawo da iskancin ki na ife ifen nan ko? To wallahi ki kiyaye ni, banza kawai so kuwa." Aiko haka ta faru, don tun jiya ta ki cin abinci, sannan yau kuma ta fara kuka. Haka ta kwana kuka, da safe ma da kukan ta tashi, ta ki cin komai har zuwa yanzu da suke gunda motocinsu babu za su ɗebe su. Motocin su baba za su ɗebe su su tafi cikin Makka, kuma daga can za su dawo Najeriya. Sosai baba ya ma Yusuf faɗa da nasiha kan ya riƙe amanar ɗan uwan shi, sannan ya san shi aure ba wasa bane. Haka ma ne ta yi ta mai nasiha. Sadiya kuma dama tun da suka zo take ta faman nusar da Aisha. Karfe 9:30 na safiya motocin su suka gama shirin su, su ne duk suka rinka miƙawa Aisha hannu suna musabaha da ita, sai mun haɗu kuma. A hankali Sa'adiya ta rungumo ta cikin sanyin jiki da rawar murya ta ce, "Aisha, sai wata rana, fatan Allah ya haɗa mu da alkhairi. Da Allah Aisha am ko daina yi wa Ahmad kuka, kin ji ko?" Lokaci ɗaya kuma kukan da take dannewa ne ya kubce mata, ita ma Aisha sai kukan take yi. Da gyara ta sake ta, da ƙyar ta sake ta suka shiga motar. Gun Usman ta kuma komawa, fadawa ta yi jikin shi tana kuka tana, "Ayyaya Usman, sai kuma yaushe ne? Kukan kun ji daɗi za ku koma cikin kukan kun ji daɗi za ku koma cikin dangin ku, gatan ku, ni kuwa bani da kowa a nan sai Allah na." Shi ma Usman sosai ya ji kewar kanwar shi, abokiyar faɗan shi, don da yake kamar ita ke bin shi, shi ya sanya ta raina shi. Cikin lallashi ya ce, "Haba dai Aisha, kina da kowa mana tun daga Hamma Yusuf, ki yi haƙuri, wata rana zai zaki zo." A haka ya sake ta ya shiga motar suka tafi suna ɗaga musu hannu. Allah sarki Aisha, a wurin ta tsuguna game da sakin kuka cikin kewar 'yan uwanta. Shi kam Yusuf komawa ya gefe yana kallonta Cikin jan haushin kukan nata ya ce, "Ki tashi mu tafi ko kuwa na koro miki karnuka." Da sauri ta tashi cikin tsoro ta shiga mota suka tafi. Kafin su isa gida kuwa ta yi bacci, sai ajiyar zuciya take saukewa. Bayan ya yi faki ne ya juyo zuba mata ido. Cikin fidda numfashi a hankali a hankali, ko kifta idon ya kasa. Kai ya dan kuma juyowa cikin sauke ƙwayar idanunsa kan kirjinta. Riga ce da wando a jikinta sun matuƙar amsarta, sai dan hula da ta tattara gashinta ta tura ciki, sai yadin lifaya mai matuƙar kyau ta yane jikinta a cikinsa. Baccin da take yasa ta dan zame daga jinginawar da ya yi da ɗan kwanto ta kan shi, hular kanta ta zame ta faɗa kan cinyarsa. Hannunta ɗaya ta ɗora a kan cinyarsa, ɗaya kuma ta ɗora kan kafaɗar shi. Ta ɗan matso gami da ɗan ƙara kwanciya a kan shi. Motsin da ta ɗan yin ne ya taimaka wa lifayar wurin warwarewa ta bar jikinta. Shi kam Yusuf gaba ɗaya ya ji shi cikin wani irin yanayi, so yake ya ɗauke idon shi daga kanta amma ya kasa. A hankali lips ɗin shi na sama ya ɗan reɓe da na ƙasan. Harshe ya sa ya ɗan lashi lips ɗin shi na ƙasan da ƙarfi, wani irin ajiyar zuciya a lokacin da ta ƙara kwantowa kan cinyarsa. Gaba ɗaya ji tsiga jikin shi ya mimmiƙe, ƙwayar idanun shi suka fara buɗewa da kyau. A karo na farko a rayuwarsa da ya tsurawa ƙirjin mace ido, yadda kanta ya ɗanyi kan cinyarsa sai ya bawa ƙirjinta damar dagowa sama. A take ya ji jikin shi ya fara kyarma, kai ya mayar jikin seat ɗin yana fesa numfashi. A ran shi yake cewa, to me haka, me abin gani a jikin wannan rikitacciyar yar? Shi yanzu matsalarsa ɗaya, yana ta da ita ya tabbata da kuka za ta tashi duk da hana shi bacci. Tsaki ya ɗan ja gami da ɗago kan shi cikin samo mafita. A hankali ya ɗago hannunta na ɗan na kan kafaɗar shi, ya haɗa da ɗaya hannun da ya tafi neman tsokanosa. Ya ɗan ɗago kanta ya haɗa ya ɗan jingina da ya jingina ta jikin seat ɗin da take zaune. Fita ya yi ya zagaya gunta, kan shi ya zura cikin motar gami da rungumota cikin jikin shi kamar yarinya. Da bayan shi ya koma ya rufe marfin motar. Ya isa ƙofar shiga part ɗinsu, ƙara rungumota ya yi da hannu ɗaya, da ɗaya hannun kuma ya buɗe ƙofar ya shiga da ita. Kan three-seater ya nufa da ita, cikin sanda ya kwantar da ita gami da ɗan tattaro gashinta ya mayar mata shi baya. Duk yanayin abin ne cikin gudun kar ta tashi. Dagowa ya cikin ajiyar zuciya da cilla mata harara yana, "Aikin banza, jifa gaba ɗaya yanda aka haɗa ni da matsala. Yarinya sai kukan tsiya." Tsaki ya kuma ja gami da taɓa baki ya juya ya nufi part ɗin shi. Kai tsaye toilet ya shige, ruwa ya watsa a jikin shi yana fita ya sanya kayan baccin shi, riga ce da wando, wandon har ƙasa, sai rigar iya gwiwanta, iya ƙugunsa. Daga samanta kuma zip ne kalar fari a ɗan ratsin yellow a jikin shi. Turare ya feshe jikin shi da shi. Jikin window ya ƙarasa cikin shakar iskar da ta fara kaɗawa mai sanyi. Labulayen ya sassauke game da kashe wutan ɗakin. Kan gado ya nufa cikin ajiyar zuciya kwanta, ya jawo blanket ya rufe kan shi. A hankali ya rintse idon shi, a take hoton fuskarta ta faɗo mai. Da sauri ya buɗe idon shi don jin ihun da ta saki daga falon. Tsaki ya ja gami da cewa, shi kenan kuma maiya ta tashi, ba za ta yi baccin ba, ba za ta bar ni nai ba. Komawa ya kwantar da kan shi da nufin share ta, sai kuma ya ji sai ƙara surutai take ƙara ta saki, sai ƙara take da surutai take ƙara ta saki da ƙarfi tana, "Wayo Allah na, na kare, wayo ya Ahmad, ka taimake ni." Sosai take surutun da ƙarfi. Kiran Ahmad da take yi tuni mai da tuno mai da amanarsa, shi ya sanya da sauri ya miƙe cikin yanayin shi kenan ai na kaɗe. A falo kwance take kan kujerar, sai faman riƙe hannun kujerar take yi tana kuka tana ƙoƙarin faɗowa. Da sauri ya kawo mota cikin faɗa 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 ya ce, "Wallahi ke so kuwa ce ke, kullum ba za ki addu'a ba, in za ki kwanta ki zo ki yi ta yi wa mutane ihu a gari." Ita kan bata ma san yana yi ba, sai faman shige mai jiki take yi tana kwakumo shi, yana ture ta tana ƙara makale shi cikin tsoron mafarkin da take yi, don har yanzu ganin karen yana binta take yi. A fusace ya sa hannun shi ya rufe bakin nata. Jin haka ita kuma ta sa hannun bibiyu ta tura cikin rigarsa.
Ya ji tsigan jikin shi ya gaba ɗaya ta miƙe, idanun shi ya rumtse da ƙarfi gami da tallabota ya haɗa ta da jikin nasa. Ɗakin shi ya nufa da ita kai tsaye, kan gado ya kwantar da ita. Da ɗago ya ɗago da niyyar janye jiki shi daga nata, ta yi wani irin rungume shi, ta buɗe bakinta da ƙarfi, ta saka mai ƙara cikin kunnen shi. Ma sauraro duka, ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.